إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shi darasi na 161, yau 2 ga watan Al-Muharram, watan farko a shekarar Hijiriya ta addinin Musulunci, bayan shekara ta 48 bayan 401, yau 17 ga watan 6 watan Jun shekara 2026. Wancan lokaci kafin mu tafi hutun babbar sallah mun tsaya a shafi na 334 a littafi irin nawa, ɗaya littafin kuma shafi na 352 daga ɓangaren dama sakin layi na biyu. To amma da yake mun fara magana akan wani maudu'i wanda yake wato mai insijamiya, mai alaƙa da abin da yake kafin sa, to dai kyau mu koma tun farkon maganar, shine sai a buɗe shafi na 350, 350 ɗaya littafin kenan, daga ɓangaren dama sakin layi na ƙarshe, ko kuma na ce daga ɓangaren wato shafi na 350 kenan a ɗaya littafin, anna kuma shafi na 333 daga ɓangaren hagu sakin layi na ƙarshe. To idan mu koma zai kyau mu ɗora magana gabaki ɗaya don mu tuna baya mu ji me ya faɗa, sannan mu ɗora akan sabon karatu. Malam ce qawluhu, faɗinsa, wal ardu wal hisab wa qira'atul kitab was thawab wal iqab, ko kuma ya zama karatun cewa wal ardi wal hisabi wa qira'atul kitabi was thawabi wal iqabi da kisra, wato ya zama wato majrurun bi harfi ba, bi ma'ana nu'minu, muna imani, bil ard, wato gabatar da aikin bawa. Ranar gobe kiyama Allah zai bijirar da bawa, kowane bawa aikinsa, ya ga mai kyau ya ga mara kyau. Allah ka bamu mai kyau. Sannan muna imani wal hisab, da hisabi, za a yi mutum hisabi akan aikin da yi. Sannan wa qira'atul kitab, da karanta littafi, iqra kitabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasib. Kowa za a sa ya karanta littafinsa. Imam mutum bai bihin ba, bai iya boko ba, bai iya arba ba, to a nan rana zai karanta littafinsa. Was thawabi, nu'minu bis thawabi wal iqab, sannan mun imani cewa lallai akwai lada, akwai kuma uquba. To akan sa za mu dora. Qala ta'ala, malan sai ka hujja game da wannan. Allah yake cewa fa yawma idin waqa'atil waqi'a. Fa yawma idin, a wannan rana, waqa'atil waqi'a, mai faruwa ta faru, ita ce alkiyama. A wannan rana wan shaqqatis sama'u fahiya yawma idin wahiya, sama za ta kece, shine ta tafattar. Idan sama'u fatarat, bi ma'ana in shaqqat, sama za ta kece. Mu dududu saman da muka sani, saman garin muka sani, kawai girgije ne, ba mu je wajen wata ba, duk da cewa NASA tana da'awar cewa sun je wajen wata, to amma babu hujja mai ƙarfi a bisa wani. To saman da ake magana ba mu santa ba ma, ba ma ganin ta. To shine Allah ke ba mu labari, wan shaqqati sama'u, sama za ta kece, fa hiya yawma idin wahiya, a wannan rana ta zama wahiya, ai da'ifa, mai rauni, very weak. Ba bi ma'ana da sama mai ƙarfi ce, mai katanga, ba iya farmata, ba iya shigar ta. To wannan rana, ranar tashin alƙiyama, za ta zama mai sauƙi, mai laushi, mara ƙarfi. Wal malaku ala arja'iha, mala'ikun Ubangiji suna gefanta, kowane gefe akwai mala'ika. Wa yahmilu arsha rabbika fawqahum yawma idhin thamaniya. A wannan rana, ran tashin alkiyama, yahmilu arsha rabbika, wanda za su ɗauki al'amarin Ubangijinka, bi ma'ana arshuhu, al'arshinsa, shine gadon sarauta na Ubangiji, wanda ba mu san irinsa ba, kuma bai kamata ka kamanta shi da gadon sarauta na sarkin garinku ba, ko kuma gadonka. Allah ya ce yana da gado na sarauta, a ban masa kayansa. Kada a yi tawili, kada a fassara fassara take bata dace da shari'a ba. Wa yahmilu arsha rabbika fawqahum yawma idan thamaniya. A wannan rana wanda su ɗauki wannan al'arshi na Ubangiji su takwas ne. Malamai suka ce mala'iku guda takwas.
Allah kaɗai san irin girman su da irin ƙarfin da Allah ya ba su wajen ɗaukan wannan al'arshi, saboda al'arshin Ubangiji shine saqfu khalqillah, shine rufin halittar Ubangiji. Duk wata halittar Ubangiji tana ƙasar al'arshi. To imagine ka kawo irin girman wannan mala'iku da za su ɗauki wannan al'arshi, wani irin girma Allah ya musu, wani irin ƙarfi Allah ya ba su. Bisa Allah ya ce ma ya'lamu junud rabbika illa hu, ba wanda ya san adadin sojojin Ubangiji sai Allah Tabaraka wa ta'ala. Yasa mutum duk fariyar da zai, duk fitina zai shekara 4, shekara 8, idan ma sanata ne ya yi 20, ya yi 30, za a zo dai baya nan. Za a zo baya nan. In kana ji da ƙarfinka, a lokacin da ƙarfin babu shi. In kana samartaka, a lokacin tsufa zai zo maka. Ba wanda zai dawo sai Allah. Kullu man alaiha fan, duk wanda ke ƙasa zai bijire ya tafi, ya zama babu shi. Wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Ubangiji ne kadai zatin sa zai dawama, shine Ubangiji madawwami. Yawma idhin tu'raduna, a wannan rana dai tu'raduna, za a ga bijiran muku da ayyuka, shine yawmul ard. Za a gabatar mun, za a gabatar maka, za a gabatar mana gabaki ɗaya. Tu'raduna, za a gabatar muku da a'malikum, ayyukanku, la takhfa minkum khafiya, babu wani abin da zai ɓoye gare ku. Mutum zai gani, ina tuna ran da yi da lokacin da yi, ga wannan kaza ka aikata. Wani ma mutum ya manta ma yaushe shi. To yanzu ma mutum ya manta lokacin da yake shekara 10, wani abin ka manta abin da kai kan shekara 15, wanda ke 30 sai manta abin da yana shekara 20. Kai wani ma jiya sai manta abin da ya jiya. Inda za a ce da mu kowa ya zauna da takarda ya rubuta abin da ya jiya, za a ji jiki. Wani ta ya tuno guda 20, wani ya tuno 10, wani ya tuno 5, wani ya manta ma mai jiyan. To ballantana a zo maganar mutuwa, kafin mutuwa ga tsufa, idan an mutu a daɗe, rikicin mutuwa da rikicin zaman kabari, mutum ya manta abin da a tashi mutum cikin tashin hankali, cikin aljanna zai koma ko wuta, cikin tashin hankali, to shi zaka tana abin da ka. Suratul Haqa, aya ta 15 zuwa 18. Malai ce ila akhir sura, zuwa ƙarshen wannan sura. Malai sake kawo mana aya dan ta tuna mana cewa lallai akwai ard, za a gabatar da ayyuka, za a bijirar maka da su, a baje maka ayyukanka a gabanka. Ya ayyuhan nasu, ay ya ayyuhal insanu innaka kadihun ila rabbika kadahan famulaqi. Nan al insan ake magana, ya kai dan adam, innaka tabbaci haƙiƙa kadihun, wato kana jahiltar ayyukanka, kana inkarin ayyukanka, kuma kana inkarin haɗoka da Ubangiji. Ila rabbika kadahan, wato kana ƙaryata haɗoka da Ubangiji, shi yasa kake ƙaryata ayyukan da kake aikatawa. Allah ce to fa mulaqi, lallai zaka haɗu da Allah, lallai za ka kuma gare shi. Fa amma man utiya kitaba, kaga wanda aka bashi littafin sa bi yaminihi, da hannun dama, Allah ka sa a ba mu da hannun dama. Fa sawfa yuhasabu hisaban yasira, lallai da sannu za a yi masa hisabi mai sauƙi, Allah ka sa a yi mana mai sauƙi. Wa yanqalibu ila ahlihi masrura, ya koma zuwa ga ahalinsa, bi ma'ana ranar gobe kiyama mutum zai ga babansa, ya ga inna, ya ga ya gulgul, ya ga ya kumbu, ya ga kakanni, ya ga 'ya'yansa, ya ga jikokinsa, ya ga tattaɓa kunnensa. Ta yi kowa ya gurub, ka zo, eh na zo, sai mu haɗu, amma kowa yana ta kansa. Idan aka zo hisabi, yawma yafirul mar'u min akhi, ashe ta ga dan uwan naka, wa ummihi wa abihi, zai ga babansa da babarsa, sai guje musu. Idan hisabi yayi kyau sai shiga cikin su. Hisa ya ce wa yanqalibu ila ahlihi masrura, sai kuma wajen ahalinsa yana farin ciki, yana nishadi. Amma idan an bai kyau ba, ya firru, sai gudu. Ko ta kansa yake, nafsi nafsi, ko ta kansa yake. Wa amma man utiya kitabahu wara'a dhahri, kaga wanda aka bashi littafin sa daga bayansa, shine mutumin da za a bashi littafin sa, mai kun ya karɓa da hannun dama sai ya karɓa da hannun hagu, sai a burmuka hannun ta cikin sa sai fito ta baya, shine wara'a dhahri. Yasa malamai suke cewa lallai mutum ya dinga karɓan ayyuka da dama, ka saba yin aiki da dama, aikin da yake buƙatar na dama kai da dama, abin da yake na hagu kai masa na hagu, kuma aikin hagu kowa ya san menene shi. Daga ciki akwai shiga harkar banɗaki, bawari da gayaɗi. Wani suka ce hadda face majina, zai ce majina ba al'aura ba ce, ba najisa ba ce. To amma suna ganin za ka iya face majina da hagu. Amma aikin dama da ko kaza, a je kaza, a yi sallama, a ci abinci, ka ba da ka karɓa, duk da hannun dama.
To wanda ya saba aiki da dama, alamar cewa insha Allah zai samu dama, Allah ka ba mu dama. Wanda kuma ya saba karɓa da hagu, in bai tuba ba, tayu in yi aikin nagari Allah ya fi masa. Amma mutum ya tankwara jikinsa ya dinga aiki da dama. Mutumin da aka bashi littafinsa wara a zahri, hannunsa aka burma ya hudo cikinsa ya fito ta baya, wara a zahri, ta bayansa, fa sawfa yad'u subura. Wannan littafin bai masa kyau ba. Shi da dinga kwalala yana ihu subura wa subura wa halaka, na halaka, ya halaka, ya lalace. Allah ya mu. Wa yasla sa'ira, kuma shi zai shiga cikin wutar sa'ira, ay yadkhuluha, zai shiga cikin ta, ta shiga ta hancinsa, ta idansa, ta bakinsa, ta kunnensa, ya dinga numfashi da ita. Ita ce a jikinsa, ita ce a cikin jininsa, wa iyazu billah. Innahu kana fi ahlihi masrura. Sau da kafin lokacin ya kasance mai farin ciki a cikin ahalinsa, cikin danginsa. Ai ba fargaba, ba abin tsoro, ai mun tsallake. Amma idan abu ya canza, sai abu ya canza. Innahu dhanna an lan yahur. Shi ya ɗauka cewa ba zai koma wajen Allah ba. A duniya ya ɗora ƙafa ɗaya kan ɗaya, ya dinga zuba kaya, ya dinga hawa motoci, ya dinga gine-gine, ya dinga aure-aure, ya dinga cin dukiyarsa shi kaɗai, ya dinga kwashe hakkin jama'a. Baya tsoro. Allan yahur, ai la yarji ila rabbi, ba zai koma zuwa ga Allah ba. Ya karanta wannan ranar, babu hisabi. Allah ce bala, kada ka ji da wai, inna rabbahu kana bihi basira. Lalle ubangijinsa ya kasance basiran, mai tsinkaye ne akan abin da yake, yana kallon duk abin da bawa yake. Allah ka yafe mana. Suratul Inshiqaq aya ta 6 zuwa ta 15. Malam ya sake kawo aya akan bijirar da littafi, za a ba mutum littafin sai gani. Wa uridu ala rabbika saffan, za a gabato da su, a bijirar da su gaban Ubangiji saffan, sahu sahu, sahu sahu. Hajara na gobe kiyama ma za a yi sahu, amma sai ga sahun masallaci an kasa sahu mai kyau. Wani mai katon ciki yana turo cikinsa, shi kuma ɗan ƙaramin baya gani sosai sai matso gaba, wani kuma mai tsawon sai matsa baya baya. A haɗa ƙafa ba a haɗa ƙafa, a haɗa kafaɗa da kafaɗa ba a haɗawa. To mu sani da na gobe kiyama, wa uridu ala rabbika saffan, za a gabatar da mutane sahu sahu, sai a tana musu laqad ji'tumuna kama khalaqnakum awwal marra. Gashi kun zo mana, lalle kun zo mana kamar yadda muka halicce ku da ku kadai. To haka mutum zai zo shi kadai. Yadda mutum ya fito daga cikin mahaifiyarsa, babu tufafi, babu komai, babu kuɗi, babu kadara, babu gonakai, babu gidaje, ba iyali. To haka mutum zai koma wajen Allah tabaraka, kama khalaqnakum awwal marra. Suratul Kahfi aya ta 48. Mana ya sake kawo aya, wa wudi alkitab, sai a sanya littafi, littafin ayyuka a sikeli. Fataral mujrimina musfiqina mimma fi, sai ga wanda ya ijrami, yayi banna a duniya, mushfiqina, suna kwaɗayin su ga me yake cikin littafin. Duk su rude, su kiɗime, me yake cikin littafin nan? Wannan wani irin littafi ne, da me yazo? Sai tona mana asiri. Allah kada ka tona mana asiri. Wa yaqulun, sai su ce ya wailatana, kaitansu, mali hadal kitab. Idan an karanta musu littafin, wani dan wani kai kaza lokaci kaza, a lokaci rana kaza, kai kaza, kai kaza, kai kaza. Yace wa ya wailatana, kaitansu, mali hadal kitab, me yasa wannan littafin ne la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha, baya barin abin da muka yi kaɗan, ɗan ƙarami ko babba, sai ya gabato shi, baya bari. Illa ahsaha, sai ya tattaro. Allah ce wa wajadu ma amilu hadiran, sai su ga duk abin da suka yi a hallare a nan gaban su. Wala yadhlimu rabbuka ahada, Allah bai taba zaluntar ɗaya daga cikin. Yasa idan ya kasance Ubangiji zai kawo duk abin da muka yi a gabansa, to ga wannan lamari ne mai ban tsoro. Kaga hisabi zai rikirkita hankalin mutane, yadda za mu zo mu ji magana akan hisabi. Suratul Kahfi aya ta 49. Malam ya sake kawo misali akan gabatar da littafi, yace yawma tubaddalu al-ard ghayra al-ard. Tubaddalu bi ma'ana tughayyar, ranar da za a canza ƙasa, ghayra al-ard, ta zan ba irin ƙasar da muka sani ba. Irin ƙasar da muka sani Muna Dala da Goron Dutse a Kano, ko in ka tafi can Rano akwai irin Rocky Mountains nan, irin duwatsu, ko ka tafi Jos ko ƙasar Mambila, duwatsu kala-kala, sai ka hau kan dutse, mota mai hawa kan dutse. The tallest mountain in the world, dutsen da kowane, Mountain Everest na Afirka, Kilimanjaro, irin wannan duk ba su bane. Can Sahara, nan hamada, nan ƙanƙara, nan. Yawma tubaddalu al-ardu ghayra al-ard. Za a canza ƙasa, ƙasar da ba wacce ƙasar da muka sani ba. Was samawat, da sama ita ma a canza ta. Wa barazu lillahi al-wahid al-qahhar. San su bayyana, su fito nan ga Ubangiji, Ubangiji al-wahid guda ɗaya, al-qahhar shine mai ƙaharu, mai cin dungumi. Duk abin da kake ji da shi, Allah zai ci dungumin mutum. Wani girman kai gare shi, wani rashin kunya gare shi, wani ƙarya da reni. To Allah shine al-qahhar, mai cinna hancin mutum a ƙasa. Yasa daga cikin siffofin munafukai ranar gobe kiyama, Allah zai kifa kansu a ƙasa, a mai da su kamar tururuwa, ana tattaka su. Su a duniya sun fi kowa, sun mallaki abin da ba kowa ke da shi ba. In suka yi magana sai aikata. Sura Ibrahim aya ta 48. Malam ya sake kawo misali. Allah ya ce rafi'ud darajat. Allah shine yarfa'u as-samawat ba'daha fawqa ba'd. Allah shine yake ɗaukaka sama ɗaya kan ɗaya. Kowace sama, tsakanin sama da sama ɗaya shekarar tafiya shekarar 500. Wa samkatiha, faɗin kowace sama kafin ka je inda saman take tafiya shekara 500. To shi za a je? Da wani jirgi za ka je? Banda mala'iku, wal malaku ala arja'iha, yaushe za ka je sama? Tunin mala'iku su tankaɗo mutum. Yasa mutum ya san duk tunanin ilimin bature bai wuce hancinsa ba, nan zai tsaya. Ba inda zai je. So suke su gida su samu ta sama, in duniya ta halaka su gudu su tafi can, ba ku gudu ba, ba a tserewa Allah. Sai Allah kama su. Rafi'ud darajat, dhul arsh, Allah shine ma'abocin al'arshi. Katafaren gado na sarauta wanda ba taɓa irinsa ba kuma za a taɓa yi ba. Yulqi ruha min amri, shine yake ar-ruh bi ma'ana wani suka ce al-Qur'an, wani suka ce ruh Jibril alaihi salam, wani suka ce alwahi. Yulqi ruha min amrihi ala man yasha, shike sanya wahayi ta hanya umarninsa ga wanda ya ga dama. Bisa Allah bai ga dama ba, ba mu zama annaba ba. Annabtaka ga ita kare ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Tun Allah ya zaɓo su malam ya ba su annabtaka. Mu Allah ka ba mu walittaka, ka ba mu salaha, ka ba mu aljanna. Yulqi ruha min amrihi ala man yasha'u min ibadi, wanda ya ga dama. Suratul Ghafir aya ta 15. Liyunzirahum yawmat talaq, dan su musu gargaɗin ranar haɗuwa, shine yawmat talaq. A ran da Allah ya ce musu limanil mulku yau, lillahi alwahid alqahar, shine yawmat talaq. Ga mutanen farko, ga mutanen ƙarshe, ga na tsakiya, ga aljanna, ga mala'iku sun kewaye. Duk halittar da yi Allah ya ta tun da farkon duniya zuwa ƙarshe za su hallara a wannan guri, yawmat talaq. Allah ya ce limanil mulku yau. To wani ma mulki muke da shi ne a ƙasar? Duk mulkin mutum in ya gama shekara 4, shikenan sai EFCC su bi shi. Da kai ne jiniya, bubu jiniya, motocin su ratse, a buɗe hanya, a buɗe hanya, shekara 4, shekara 8, kana sauka sai EFCC su bi ka. To na mulki? A cizga mutum cikin kurkuku. Wani ma da rashin mutunci a cire masa hula, ba babbar rigar, ba wayar. To me mulki? In kuma ba a ci sa'a ba, abin ya lalace, sojoji su ku su harbe ɗan siyasa. Mu ba ruwanmu ko ba ruwanmu. In abin ba a ci sa'a ba, ɗan kidnappers su sace mutum, tunda sun sace sojoji. Na ji Buratai yana magana, Ba su bar gwamna, ba su bar minista. Eh, in aka bar abin a haka ba, ba su bar kowa ba. Kada Allah kai mu ga wannan lokacin. Amma wani sa'in gwara Allah ya yi izina ya aya ga mutumin da ya cizguna wa talakawa a mulkinsa. Yana da dama ya gyara, ya ƙi gyara, gwara su kama shi tun kan ya je ga Allah. Saboda in ya je wajen Allah abin ba zai kyau ba. Gwara a masa lalas a nan, a rage masa zunubi. Su mammole shi, su zazzane shi. Sai an kawo miliyan 100. Ya je ya haƙo, binciko ramin da ya bubbunne a biya. To ka hana talakawa, ba samu ba. Sai Allah ya sa dole sai ka ba su. Inda Allah ya ce inna Allah sari'ul hisab. Hakika Allah mai gaggawar hisabi ne. Za a gabatar da littafin ayyuka, Allah ya hisabi. Mana ya sake kawo aya, wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah. Lallai mu ji tsoron ranar da za mu koma zuwa ga Allah. Thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat. Tuwaffa bi ma'ana za a bata, za a gabatar wa kowace rai duk abin da ta yi. A gabatar mata da shi, a cika mata shi 100% babu rage. Wa hum la yuzlamun. Wannan takidi ne Allah zai ba su 100% saboda babu zalunci a wannan ranar. Idan mutum ya yi laifi a duniya 100% sai aka ba shi 90, an zalunce shi. Ko ya yi 100 aka ƙara masa 110, an zalunce shi. Sai Allah ce wa hum la yuzlamuna, yadda mutum ya haka Allah zai ba shi. Mana ce warawul Bukhari rahimahullah fi sahih. Ma Bukhari ya rawaito a cikin sahihin sa hadisin nan Aisha, Allah ya ƙara da a gaita. Annabi sallallahu alaihi wasallam qala, yake cewa laysa ahadun yuhasabu yawm al-qiyamah illa halak. To ga wajen magana. Dai kasance wa hum la yuzlamuna, Allah bai zalunce su ba, za a kawo abin da mutum yayi ga baki ɗaya a hallare. Wanda na faɗa da zo mutum ya manta mai aikata ranar a duniyar nan. A tambaye shi ranar gobe kiyama zai faɗan komai ba. Wasallam yake cewa laysa ahadun, ba wani ɗaya daga cikin mutane yuhasabu yawmul qiyama, ai masa hisabin abin da ya ranar gobe kiyama illa halaka, sai ya halaka. Za a zo mutum zai ibada amsa. Wannan me sa kai kaza? Ya manta. In mai musu ne mai ƙarya sai ta ƙaryata. Ai shi bai ba. To shine yawma tashhadu alaihi, ran da hannayensu da ƙafafunsu za su yi musu shaida. Wa alsinatuhum, da harashensu, bima kanu ya'malun. Shikenan mutum an ƙure shi. Ba wayo, wayo ya ƙare. Fa qultu, sai nace ya Rasulullah, inji na Aisha, ya ma'aikin Allah, alaysa qad qala Allah ta'ala, duk wanda aka yi masa hisabi sai ya halaka. To ai Allah ya ce fa amma man utiya kitabahu bi yamini, kaga wanda Allah ya bashi littafinsa da hannun dama, ya karɓa da hannun dama, fa sawfa yuhasabu hisaban yasira, da masa hisabi mai sauƙi. Kaga istidraki na Aisha, kai kun fahimta? Za ku ji amsar da Annabi zai bata. Fa qala sallallahu alaihi wasallam ce innama dhalika al-ard, fa amma man utiya kitabahu bi yaminihi fa sawfa yuhasabu hisaban yasira. Wannan ard an gabatar masa da ayyukansa ne, ba hisabin ba ne. Nace innama dhalika al-ardu wa laysa ahadun yunaqashu al-hisab yawm al-qiyamati illa udhib. Ba wani dan adam inda za a yi masa niƙashi, wani kayi kaza me yasa kai, wani kayi kaza me yasa kai, a faɗa ka faɗa, to mutum sai ya faɗa cikin rami, ba zai iya amsa. Baka da lauya, baka da san, baka da chief judge, ba wanda zai kare ka. To illa udhiba. Wannan hadisi ya cikin Sahih Bukhari, hadisi mai lamba 103 da kuma hadisi mai lamba 4939. Imam Muslim ya rawaito a cikin sahihin hadisi mai lamba 2876. Malam yake cewa ya'ani annahu law naqasha fi hisabi la'abidi, da a ce Ubangiji yayi niƙashi, tattaunawa, me yasa kai kaza, ban tambayoyi akan ai abin da bayi suka yi, la'azabahum, da Allah ya musu azaba. Wa huwa ghayra zalimun lahum. A wannan yanayin da ya tambaye su din ya musu hisabin keke da keke, Allah bai zalunce su ba. Daidai dama alƙawari aka yi da Allah Tabaraka wa ta'ala. Idan an zo duniya me za a yi? Za a bauta wa Allah. Sai kasance mun zo ban yi ba.
To dan Allah ya binciki mutum keke da keke, aka bi kokkofi, aka bi diddigi, Allah bai zalunci. Walakinahu ta'ala ya'fu wa yasfah. Idan Allah tabaraka wa da rahmarsa ya'fu, yana yin afuwa, wa yasfah, ya goge kan bai ba. Allah yana kauda ido, Allah kauda ido ga barin zanubanmu ya Allah. Mana ce wa sai ati lidhalika ziyatu bayan, za a zo a bayani game da wannan lamari insha Allah ta'ala. Ya sake cewa fil hadith wa fi sahih, ya zo a cikin sahihi daga ma'aikin sallallahu annahu qala, inna an-nasa yusaquna, hakika mutane suna suma ko suna mutuwa, yawmul qiyamah, ranar gobe kiyama. Wannan lamari zai kasance sai koya mutu, tunda lafazin sa'iqa in ma ta zama suma ko ta zama mutuwa. Wa sa'iqa man fis samawati wa fil ard. To as-sa'iqa in ka ji ta zo, sa'iqati adin wa Thamud, suna jinta suka halaka. Darihan sarsaran, suna ji da ƙarar iskar lokaci ɗaya suka mutu, suka zama ka Allah ya gano fiha, kai ka ce ba su rayu ba. To sa'iqa tana iya zuwa suma, tana iya zuwa mutuwa. To innan nasa yasaquna yawmal qiyama, hakika mutane za su mutu ranar gobe kiyama, bacin an tashi da kabari fa za a sake mutuwa, saboda wani abin da zai zo mai girma mai ban tsoro wanda za mu faɗe shi nan gaba. Hasan ce fa akunu awwal man yufiq, sai wani da farkon wanda zan taso daga wannan mutuwar. Wani suka ce yufiqu ana amfani da ita ne a bacci ko a suma, ko ba a mutuwa ba, a bisa saɓanin malamai na nahu da ilmul kalam. Yace fa idza Musa akhidun bi qa'imati al-arshi, ina tashi sai na ga annan Musa ya riƙe kafafun al'arshi, wato shi bai samu wannan mutuwa ba ko bai samu wannan suman ba. Yace fala adri afaqa qabli, ban sani ba shin annan Musa ya riga ni tashi ne, am juziya bi sa'aqati yawm at-tur, ko kuma an mayar masa a madadin suman da yi ko mutuwar da yi a lokacin tur, inda yake cewa rabbi arini anzur ilayk, ya Allah ka bani dama na ganka. Qala lan tarani, Allah ya ce lan tarani, ba ka ganna a nan duniya ba, walakin anzur ila jabal fa in istaqarra makanahu fa sawfa tarani. Kai duba zuwa ga wannan dutse na Turu Sina, wannan babu shi. Yahudawa suna ta ƙoƙari sai sun gano wannan dutsen inda annabinsu ya je ga Allah. Yace zo Qur'ani su samu amsar, suna ta shirme. Falamma tajalla rabbuhu aljabal ja'alahu mi dakkan, ja'alahu damir ya'udu ila aljabal tur, dutsen gabaki ɗaya ya fatattaki ya rugurguje babu shi. Duk wani archaeologist dan Isra'ila wanda ya ce ga dutsen nan ƙarya yake, ƙarya yake. Wanda Allah ya faɗa gaskiya, ja'alahu dakkan, ya fata fata ya zama gari. Fa kharra Musa sa'iqa, annan Musa ya faɗi sa'iqan hal a yansa, a mace ko a sume. Shine annabi sallallahu alaihi wasallam tayu wannan suman da yayi a duniya ko mutuwar da yayi shine aka juziya biha, Allah ya bashi dama yayi wannan mutuwar ba a ran da wannan lamarin zai zo wanda za mu ambace shi. Wannan hadisi ya gabata, hadisi ne ingantacce a cikin kutubus sunna. Malai ce wa hada, ce wannan sa'aq, wannan mutuwar fi mawqif yawm al-qiyamah, za a yi ne a ranar da za a hallara mutane, za su zo a hallare a tattara su na farko da na ƙarshe a wannan mawqifin. Yaushe ne? Idza jaa Allahu li fasl qada, idan Ubangiji ya zo dan ayi hukunci, ayi hisabi. Zon Ubangiji, saboda girman Ubangiji da girmama tasa da sarauta tasa da buwaya tasa, za a mutu ko kuma za a suma, ya danganta ga fasarar da aka yi. Sannan zuwan Ubangiji ba irin zuwan kowa ba ne. Wa ja'a rabbuka wal malaku saffan saffa. Mu ne muke zuwa mun san irin zuwan mu, amma Allah ba mu san irin zuwansa ba, kuma zai zo. Kuma kar ka ce idan ka ce Allah zai zo, ai mun ce to ai Allah an ce zai zo, to ai kuma an misalta an kamanta Allah da ɗan adam. A'a, zai ce ba daidai ba ne. Ya Allah daban, mu daban. Yanzu idan talaka ya zo da zuwan mai kuɗi ko sarki ko gwamna, irin zuwansa ɗaya, shi ya shigo guri shi kaɗai, ba fadawa, ba masu gadi, ba masu bindiga, Ya shigo ba a san ma ya zo ba. Shi ko wannan yana zuwa malam, ga bindigogi, ga 'yan sanda, ga su wane ne, ga DSS suna muzurai da masu gashin baki, su tashi talakawa a bubbuɗe waje, kowa ya miƙe tsaye. Haka zuwan daban yake. Da lokacin da ake ɗauko sarakuna akan irin keken nan da ake ɗaura shi a kafaɗa, kai ka zo a sayyada shi sarkin an ɗora shi akan kujerar ƙatta sun ɗauko shi, haka zuwan daban yake. Ko yanzu ka zo a ƙafarka, shi gwamna ko sarki ya zo a mota linsimimiya, ga AC, motar miliyan 600, ya kace zuwan ku iri ɗaya ne? A'a. Mu ma a duniya tsakaninmu zuwan ba iri ɗaya ba ne. Sai ka haɗa zuwan Ubangiji da zuwan ka iri ɗaya, yau da rashin kunya da rainin hankali. Ai abin da za ka kamanta shi da wani abu shine abin da ka taɓa gani. Ba ka taɓa ganin Allah ba, ko ba ka gan shi a duniya ba, sai aljanna. Allah ka sa mu ganka. To tun da baka taɓa ganin wani abin da yake na Ubangiji ba, ba ka da iko ka kamanta abin da Ubangiji ke tare shi da irin abin da mu muke da shi. Yanzu mutumin da bai taɓa zuwa Makka ba, bai taɓa ganin Ka'aba a kallon kallo ba, kace masa wani ya Ka'aba take? Zai ce ai guri ne mai haske, gini fari fat. A ransa haka zai faɗa. Sai aje ga an mata wani mayafi baki. Ina jin jiya ma aka canza mata sabuwar riga. Kace masa White House a America, in bai taɓa ganin hoton ba, ya zana, sai ya zana muku wani abu daban. To duk abin da ba mu sani ba, ba za a kamanta shi da abin da kai ka sani ba. Ko babu abin da muka sani wanda yake ya ɗamfar da Ubangiji, ba mu san shi ba, ba mu taɓa ganin sa ba. To bai halatta idan Ubangiji ya faɗi wata kalma ta yi kama da ‘yan tamu baka ce irin tamu ce. Wan taqawwal ala Allah bighairi ilm. Kai wa Allah kage da shishigi, kuma Allah zai maka ladabi, zai ladabtar da kai. A lokacin da Ubangiji zai zo li fasl qada wa ashraqat al ardu bi nurihi, wa ashraqat al ardu bi nuri rabbiha, ƙasa ta haske saboda hasken Ubangiji. Fahina idin, a wannan lokaci, yas'aqul khala'iqu kulluhum, dukkanin halitta za su mutu ko kuma su suma a take. To sai fa wanda aka yi istithna'i, sai wanda aka tsami ce ta Annabi Musa alaihi salam. Mana ce fa in qila, idan aka ce kaifa tasna'una bi qawlihi fil hadith, wanda wannan hadisin ya kawo matsala, hadisi bi ne aka gwama shi a guri ɗaya. Yace me za ku ce ga wannan hadisin? Asalin yake cewa innan nasa yusaquna yawmal qiyama, hakika mutane za su suma ranar gobe kiyama, fa akunu awwalu man tashaqqu anhu al-ard. Suma da bar ranar kiyama, wato idan aka ce mutum zai suma ko zai mutu, wato da ransa kenan. Kuma rayuwar mu ta kabari ba da rai ba ne. Wa nufikha fi thumma nufika fihi ukhra fa idahum qiyamun yanzurun. To shine za mu tahi da kabari. To amma wannan ana nufin da ranmu ranar gobe kiyama sannan mu sake mutuwa. Shine malam yake cewa a nan wajen, inna an-nasa yasaquna yawm al-qiyama fa akuna awwalu man tashaqqu anhu al-ard. Zan zama ni ne farkon wanda ƙasa ta kece masa. To za a yi ko mutum ya fada ya koma cikin ƙasa har ƙasa ta kece masa? Kaga an hada guda biyu. Fa ajidu Musa batishan bi qa'imati al-arshi, sai na ga Annabi Musa ya riƙo kankan da kafa al-arshi. Wannan hadisin sai al-Bukhari da kuma sai Muslim. Dole sai aka ce, malamai suka ce, la raiba anna hadha al-lafz qad warada hakaza. Yace wannan hadisin da ya zo tabbas ba shi da matsala, haka ya zo. Wa minhu nasha al-ishkal, daga wannan hadisi aka samu iskali. Ai magana akan suma ranar gobe kiyama, sai aka kawo magana akan kuma ni ne farkon da ƙasa za ta kece masa. Wato ma'ana idan an suma ranar gobe kiyama, duk za mu fada cikin ƙasa ne mu koma kabarburan mu, sannan kuma mu sake tashi. An sanar shi ne farkon da ƙasa ta kece masa, ko kuma magana kece ƙasa na farko ne mutuwar da muka yi a yanzu. Asalin shine awwalu man tashaqqu anhu al-ard, ƙasa ta kece masa tun farko, sannan kuma ai abin da za a yi, sannan Allah tara mu ran da za a yi hisabi ga baki ɗaya. Wa ja'a rabbuka wal malaku saffan saffa wa ashraqat al-ardu bi nur rabbiha. Wannan zuwan na Ubangiji duk mu mutu. To wannan zuwan da mutuwar da za mu yi ba ta buƙatar mu sake kuma kabari, har da kabari zai keci. Shine abin da malam ke so ga mana. Yace walakinahu dakhala fihi ala rawi hadithun fi hadith. Sai dai mai rawaito wannan hadisi ne, hadisi biyu ne suka cakuɗe masa.
Farakaba ko farakkaba bainal lafdaini, sai ya hada wannan lafazi guda biyu. Faja'a hadhani alhadithani hakaza, sai wannan hadisai guda biyu suka zo a haka. To malam zai rarraba mana hadisan. Hadisi na farko, ahaduhuma anna an-nasa yasaquna yawm al-qiyamah fa akuna awwalu man yufiq. Kaga wannan salim, mutane za su mutu ko su mura na gobe kiyama, fa akunu, sai da kasance awwalu man yufiqu, ne farko wanda zai farka. To lafazin yufiqu, farkawa, tana yutlaqu ala man nama aw ughmiya alaihi, mutumin da ughmiya alaihi ya suma ko ya bacci, za ce afaqa. Mun suka ce zai yi an itlaqin sa ga wanda ya mutu gaba kida, falamma afaqa qala subhanaka tubtu ilayk. Zai iya yiwa. Malaci kama taqaddam. Wasani, dai hadisin kuma, ana awwalu man tanshaqqu anhu al-ard yawm al-qiyamah. Asan ce ni ne farkon wanda ƙasa ta kece masa. Kaga mutuwar da ya ta farko sallam shine ƙasa za ta kece masa. Wannan hadisi cikin sai Muslim, hadisi mai lamba 278. Fa dakhala ala rawi hadha al-hadith fi al-akhar, sai wannan hadisi ya shiga cikin wannan hadisi. Haka hadisi na farko sallam yake cewa annasu yusaquna yawm al-qiyamah, mutane za su suma ko su mutu ranar gobe kiyama, fa akuna awwalu man ufiq. Hadisi mai zaman kansa. Da kuma ɗaya hadisin, ana awwalu man tashaqqu anhu al-ard, ni da farko wanda ƙasa ta kece masa. To wannan hadisi ne mai zaman kansa. Mana ce wannan nabbaha ala hadha, da wanda suke tambihi a bisa wannan cakudan hadisi, Abul Hajjaj al-Mizzi, wa ba'dahu Shams al-Sheikh Shamsuddin Ibn al-Qayyim, shi ma ya tambihi akan wannan hadisi inda ya cakuɗe. Wa shaykhuna Sheikh Imad Ibn Kathir, shi ma ya kawo wannan bayani Ibn Kathir. Rahimahumullah, Allah ka musu rahama, mu aka mana ya Allah. Ma ce wa kadhalika ishtaba ala ba'd ruwati, bisa wannan hadisi ya cakuɗe ga wasu masu rawaito ruwaya. Fa qala, sai ke cewa fala adri afaqa qabli am kana mimman istathnahu Allah azza wa jalla. Shin annan Musa ya riga yin tashi ne? Ko a cikin wanda Allah ya keɓance ya kare shi daga cikin wannan mutuwa? Mana ce wal malhuz, abinda za mu iya kiyayewa, al mahfuz aka kiyaye shi, alladhi tawaqa'at alaihi riwayatu sahihatu, wanda ruwayoyi tabbatatu suka rawaito, huwa al awwal, shine hadisi na farko, wa alaihi al ma'ana, kuma shine wannan ma'ana. Wato idan aka zo kowa ya mutu, Allah ya ba da umarni da mala'ikan ɗaukar rai shi ma ya ɗauki ransa. Kowa ya mutu, za a yi zaman da ba wanda ya san adadin lokacin da za a yi zauna sai Allah, wanda za mu zo wajen. To sai Allah ya tashi mala'ikan mutuwa. Wata ruwayar a tashi mala'ikan busa ƙaho, ya busa ƙaho, yana busa ƙaho, a sace ana awwalu man tashaqqu anhu al-ard, ni ne farko wanda ƙasa ta kece masa. To ba magana Annabi Musa a wannan ƙasa ta kece an sanar shi ne farko wanda zai fito a cikin halitta, ba annabi Adam ba, Annabi Ibrahim ba, annabi Nuhu ba, ba annabi Isa ba. Shi yasa kauli mafi inganci, annabi Idris da ya tafi ya dawo, ya zo ya mutu, ba halittar da take ta Ubangiji na ɗan adam, ɗan adam wanda yake can lahira bai zo an binne shi a duniya, babu shi. Isra'iliya da suke cewa annabi Idris da ya tafi yana can bai dawo ba, ya makale. Annabi Isa ma da balla rafa'ahu Allah ilayhi zai sake dawowa, ya zo ya yi aure, ya hayyafa har ya mutu. To haka ne an tabbatar da sallan mu'jiza ta ƙarshe shine farkon wanda ƙasa take ce masa. Babu wanda dan halitta dan annabi Adam zai makale a can sama, babu shi. To bacin kabari ya kekkece, asalin ya fito shine farko, ko ya fito. Sannan ai dadewar da Allah ya ga dama, sai a zo fasul qada, ran da za a yi hukunci. To zuwan Ubangiji tabaraka wa ta'ala da haskensa yasa duk wanda yake wannan filin ya sake suma ko ya sake mutuwa. To sai sa sake bashi wata mu'jiza ta farko, ya ce fa akuna awwalu man ufiq, shine farkon wanda zan farka daga wannan. Kaga ba magana ƙasa ta kece ya fito da kabari, ba magana. Yace to shine fa sai na ga Annabi Musa ya riƙe al'arshin Ubangiji. Yace a hal afaqa qabli, Shin ya tashi ne kafin ni ko kuma juziya? Ai an yafe masa saboda ya riga ya yi wannan mutuwar a duniya. Ya ce rabbi arini anzur ilaik, ko kuma ya riga Annabi sallam tashi, ba wanda ya sani, wallahu a'lam. Mana ci da bayani anan, ya ce wa alaihi al-ma'na sahih fa inna as-sa'qa yawm al-qiyamah litajalli Allah li ibadi. Yace wannan suman da za a yi ko mutuwar da za a yi za ta faru ne saboda bayyana Ubangiji ga halittarsa. Idza jaa li fasl qada, idan yazo wajen rarraba ayyuka da hisabi ga bayansa. Yace fa Musa alaihi salam in kana lam yas'aq ma'ahu. Yace Annabi Musa yana nan, shi bai suma tare da su ba. Fa yakunu qad juziya bi sa'aqati yawm tajalli rabbuhu lil jibali aw lil jabali faj'alahu dakkan. Sai kasance an sakanta masa da lokacin da wato Ubangiji ya bayyana ga dutse, dutse ya faffashe shi kuma ya suma ko ya mutu a lokacin. Faju'ilat sa'aqatu hadha at-tajalli iwadan an sa'aqati al-khalaiq li tajalli rabbahu yawm al-qiyamah. Saboda Ubangiji zai tajalli ga bayansa kamar da ya tajalli a lokacin da ya tajalli ga dutsen nan. To Annabi Musa lokacin da Ubangiji ya tajalli ga dutse ya suma ko ya mutu. To ran da Ubangiji zai tajalli ga halittarsa ranar hisabi, Annabi Musa sai aka yafe masa shi. Ba masa tajalli ba, a yi masa sa'aka guda biyu ba. Malam yace fata'ammal hadha al-ma'na al-azim, yace kai bincike kai tunani a bisa wannan ma'ana mai girma, wala tuhmilhu, kada ka bar shi. وروى الإمام أحمد والترمذي وأبو بكر ابن أبي الدنيا عن الحسن، حسن شيني حسن البصري أنا قال كتا سمعت أبا موسى الأشعري يقول قال صلى الله عليه وسلم يعرض الناس يوم القيامة ثلاث عرضات. Ramin biyu na mun kusa tsaya insha Allah. Za a gabato, za a bijirar da mutane ko a gabato musu da lamurran ayyukansu sau uku. Fa'aradtani jidalun wa ma'ayir ko ma'azir. Gabatowa guda biyu da bijirar musu da ayyuka, jidali za a yi, yana faɗa suna faɗa, malaku sun ce kai kaza, ya ce shi bai ba. Da ma'azir da ba da uzuri, wallahi tallahi bai sallar la'asar ba a ranar, ai wallahi ya gaji ko ya kaza, mantuwa ai agogo bai tashe shi ba. Wa ardatan da tayiru suhuf, dai kuma gabatar da ayyukan shi lokacin da takaddun ayyuka za su dinga tashi sama saboda yawansu. A tayar suhuf, fa man utiya kitabahu bi yamini, wanda aka bashi littafin da hannun dama, wa husiba hisaban yasira, sai a masa hisabi mai sauƙi, Allah ya sa mana. To nan mutum dakhala aljanna, sai shiga aljanna. Utiya kitabahu bi shimali, wanda aka bashi littafin da hannun hagu, dakhala an-nar, Allah ya mu da wuta. Amma wannan hadisi bai inganta ba. Imam Tirmidhi ya rawaito shi da Imam Ahmad da Ibn Majah. Imam Albani ya da'afa shi a cikin Da'if al-Jami' hadisi mai lamba 6432, da kuma Da'if al-Tirmidhi hadisi mai lamba 426, da Da'if Ibn Majah hadisi mai lamba 932. Duk hadisin bai inganta ba. وقد روى ابن أبي الدنيا عن ابن المبارك أنه أنشد في ذلك شعرا. Abdullahi dan Mubarak yayi waƙa game da wannan lamari wanda akan sa zamu tsaya, zamu karanta wannan waƙa. Sai ya ce wa tarat as-suhuf fil aidi munasharatan fiha as-sara'ir wal akhbaru tuttala'u fa kayfa sahwuka wal anba'u waqi'atun amma qalilin wala tadri bima taqa'u afil jinani wa fawzun la inqita'a lahu am al-jahimu fala tubqi wala tada'u tahwi bisakiniha طورا وترفعه إذا رجوا مخرجا عن غمها قمعوا طال البقاء فلم يرحم تضرعهم فيها ولا الرقية تغني ولا جزع لينفع العلم قبل الموت عامله قد سأل قوم بها الرجع فما رجعوا. Yace wa taratu as-suhuf fil aidi munasharatan, sai kaga an ba mutum takaddun aikansa, sai takaddun su tashi daga hannunsa sai sama ya kasa kamo su ko da yawan su, irin abubuwan da yi na zanibi Allah ya mu. Fi hasara'iru, a cikin su akwai sirrika kala kala, wal akhbaru, da labarai, tuttala'u, wanda za a tuna masa asiri a ciki. Daman ranar gobe kiyama ita ce ranar me tubda sarai, a bayyana sirri, a tona asirin mutane. Yace fa kaifa sahbuka, ta kaka za ka yi rafkan wa kai sahu, Kai shirme, wal anba'u waqi'atun, bacin labarin da kai aka yi maka na aikin ka duk za a barbaza shi, amma qalilin, babu dadewa. Wala tadri bima taqa'u, baka san inda zaka fada ba. Afil jinani, ko aljanna zaka shiga, in ka samu aljanna, wa fawzun, zaka samu tsira da rabauta, lan qita'a lahu, ba shi da ƙarshe. Amil jahimu, ko kuma jahannama, alaka yashamu, fala tubqi wala tad'u. Mutum shiga jahannama ba za ta bar mutum ya huta ba, ko ba ta bashi ya mutu ba, ba ta baka rayu ba, ko ba ta baka mutu ba. Jahannam ba rayuwa ba mutuwa. To za a yi mutum ya gane wannan lamarin? Wata rayuwa ce babu rayuwa babu mutuwa? Sai jahannam. Allah ya mu ita. Tahwi bi sakiniha tawran wa tarfa'uhu, tana kifar da wanda ya shiga cikin ta, wani lokaci ko ta daga shi, ta yi ƙasa da shi, ta yi sama da shi. Idza rajaw makhrajan, in mutumin da yake cikin ta ya so makhrajan ya gudu, min ghammiha, saboda bala'in da yake ciki, me zai faru? Qumi'u, sai a dake su sake koma. Akwai wanda za su fara ƙoƙarin hawa kan garu, suna neman ƙofar fita. Duribu qumi'u, sai a dake su sake koma, ba dama su fita. Qala al-buka'u, a nan ba kuka zai yawa, kuka ya tsawaita. Falam yurham tadarruhum fiha, duk yadda suka dinga magiya dan Allah a banmu, ai mana afwa, lam yurham, ba za a yi musu rahama. Wala ruqiyatu tughni wala jaza'u, ya ce ruqiyya ba ta amfani ba. Ka san ruqiyya ta take amfani wajen maganin aljanu. Yace tana ruqiyya ba ta amfani ba, wala jaza'u, haka bakin ciki da radadi ba su amfani ba. To liyanfa al-ilmu qabla al-maut amilahu, lalle mai aiki ya amfani da iliminsa, ya ƙoƙari kai amfani da iliminka ya amfani ka qabla al-maut, kafin mutuwa. Qad sa'ala qaumun biha ar-raj'u fama raja'u, wanda wani sun shiga jahannama, sa'ala qaumun, sun roƙa da Allah a dawo da su, amma ba dawo da su ba. To kai idan mutum ya shiga jahannama shikenan, ba shi ba mutuwa. Qalu ya maliku liqdi alaina rabb, qala innakum makithun. Allah ya shi. Tayyib, za mu tsaya nan, na ga malam ya ce lokaci yayi. Sati mai zuwa za mu shiga magana akan siradi. Menene siradi? Suka ce siratsi, zaka suna faɗa siratsi da Hausa. Saboda zamiyarsa da santsinsa, za mu ji magana akan sa insha Allah. Za mu ji maganin malamai a wannan matsala. Allah ka sa mu dace, Allah ka sa mu tsallake wannan matsala.